Daga Abu Muhammad Hassan ɗan Aliyu ɗan Abu Talib, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce: Hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hardato, na kiyayo daga manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: Da ama yuribuka ila ma la yuribuka, wato ka bar abin da kake shakku ka tafi zuwa ga abin da baka shakku. Wato duk abin da mutum yake shakkun tabbatuwar shi a wurin shi, to kada ya aiki da shi, ya ta yayi abin da yake da shakku. Wato ko menene ake so a rayuwa, misali idan wajen aiki ne na ibada, ka samu wani tunanin cewa raka'o'in sallah raka'a kaza ne kai, misali kana tunanin raka'a uku ne kai ko biyu ne, to ka ɗau mafi ƙaranci shine biyan. Hakanan kuma wannan a wajahin aikin ibada kenan. Idan a wajahin labari ne, to kar ka ba da labarin da ba ka da cikakken haƙiƙanin yadda yake, kana shakkun labarin, to kar ka ba da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisi ya ce: Inna sidqa dumaninatun, inna sidqa, lalle gaskiya natsuwar rai ce. To abin da za ka yi akan ka yi shi akan gaskiya, to za ka samu natsuwa, ba ka da shakku a cikin shi. Wa innal kaziba ribatun, lalle ƙarya wato riba ne, ma'ana akwai rashin natsuwa, akwai shakku a ciki. Wannan hadisi na daga cikin riwayar Imamu Turmizi. To kada mu ɗauka sai a wajahin ibada ne, a dukkan al'amari da ba ka da cikakken natsuwa a kan shi, to ka bar shi, ka tafi zuwa ga abin da kake da natsuwa a kai. Hakanan kuma ka shirya ma kanka gaskiya a cikin maganganunka, a cikin ayyukanka, a cikin zuciyarka. Ka zama mai gaskiya, kar ka zama mai ƙulla ƙarya a cikin al'amuranka. Lalle yin gaskiya a cikin al'amura yana kawo natsuwa, babu taraddadi tattare da mutum, babu kai da kawowa tare da shi idan yana yin gaskiya a cikin al'amuransa. Sannan ita ƙarya haɗari ce, sharri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ita ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci yana kai mai yinsa zuwa ga wuta. ‘Yan uwa musulmi, tabbas muna da kyawun ɗabi'u a cikin addininmu, ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu. Wajibinmu ne mu siffantu da ɗabi'o'i da manzon Allah ya koyar da mu yake kuma a kansu. Wannan shi ne addini, wanda kusan ɗabi'un nan su ne suke neman su kucce mana.